Wassalatu wassalamu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu cikin tasha ta mu ta Afirka TV 3, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wani shiri na rayuwa da Alƙur'ani. Shirin da koyaushe muke ƙoƙarin tattaunawa tare da babban malamu Dr. Aminu Ismail Abdulkadir cikin wannan shiri mai tarin albarka. Akarmakallah, barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To kamar da aka saba muna tattauna ne da malam dangane da abin da shafi rayuwa da Alƙur'ani, dangane da abin da shafi musamman shika-shikan musulunci. Mun ɗauko sallah, muna cikin zakka, ko da kai ba mu kai ga araba ta ba.
Lallai kam.
Insha Allah. Muna tattauna dangane da abin da shafi yaya za a yi a raba ta, bambancin ta tsakanin da sauran addinai. Na ji nan ne lokaci muna halin sa har muka abin nan.
A nan muka tsaya.
To akramakallah, me za a ce dangane da wannan?
Gaskiya akwai bambance-bambance kamar yadda muka yi bayani, wanda ɗaya daga cikin bambancin da muke bayani a kansa shine wato Allah Maɗaukin Sarki ko kuma addinin Musulunci ya sanya wannan haƙƙi ne sananne wanda ita shari'a da kanta ita ce ta yanka wannan shari'a, abin nan, wannan haƙƙin.
Na'am. Na'am. Ba wani ba ne ya zo yanka shi.
Ba wani ba ne ya zo ya yanka, balle a zo a ce misali ya yi kama karya ko ya yi ƙarfa-ƙarfa ko ya yi wani abu mai kama da haka.
Ko za a yi amendment.
Yawwa, ko za a yi amendment, babu, ba zai yiwu ba.
Duk babu wannan.
Ita haka za ta zauna har zuwa ranar alkiyama.
Na'am. Ya salam, na'am.
Saboda haka kuma ya sanya nisabin, ya sanya gwargwadon abin da za a fitar, sannan ya sanya cewa ga irin dokoki ko kuma iyakoki da sharuɗɗa, sannan ga wanda lokacin bayarwan, sannan ga waɗanda za a bawa.
Ga wanda za a ba.
Duk wannan wato an yi bayanin su filla-filla, ɗaya bayan ɗaya a cikin abin nan ɗin.
Na'am. Na'am. Masha Allah.
Shi ne muka yi bayanin cewa dukiya dama kala biyu ce.
Eh, akwai masu magana, akwai marasa magana.
Yawwa, akwai waɗanda yawwa, akwai masu magana, akwai marasa magana.
Ƙwarai da gaske.
Nerori da waye da sauransu, wannan su ma suna da wani yanayi cewa in suka kai nisabi, nisabi kuma canzawa yake yi mu tun da naira ka gani tana bin waɗansu lissafe-lissafe.
Na'am. Eh, gaskiya ne. Duk da wannan kuma wataƙila da muka ɗauko shi ma abu ne mai faɗi sosai ba na wasa ba.
Mai faɗin gaske, mai faɗin gaske. To kaga wannan sai aka ce sai ya kai shekara guda nisabin.
To,
Sawa'un kana juyawa, eh, na marasa magana kenan.
In na masu magana ne ko marasa magana? To.
Yawwa, a cikin masu maganan ma akwai wannan.
Na'am.
Yawwa, sai ya kai shekara guda sannan mutum zai zama ya fitar da wani kaso. Sai ya kasa dukiyar tasa 40, gida 40.
Na'am. Na'am.
To kashi ɗaya zai bayar zakka.
In dai ba marowaci ba ai ba zai hana ba.
Gida 40.
In dai ba marowaci ba ai ba zai hana ba.
Yawwa, to shi ne.
Ƙwarai kuwa.
Ƙwarai kuwa. To shi ne.
To da wannan tunfiqu fi sabilillahi.
Amma baka sani ba, wataran ba wai rowa ba ce.
Eh.
Yanzu kai dan kana ganin watakila in aka ce kashi 40, mu ɗauka cewa kana da miliyan 10 ko kana da miliyan 40, sai aka ce miliyan 1 za ka fitar a shekara, sai ka ji ba ka ji wani abu ba.
Ina da miliyan 10 ka ɗau. Eh. Kaga ai ba ka ji wani abu ba. Ƙwarai kuwa.
To waɗanda suke jin wani abu a zuciyarsu shine waɗanda suke da biliyoyi. Sai su ji dukiyar da za su fitar.
In yana da biliyan 10 ya ce zai ware biliyan 1 sai ji ta wata.
Su ji dukiyar da za su fitar wata dukiya ce da za ka iya jan wani jarin, za ka buɗe wata harkar da ita.
Ya salam wallahi.
To sai su ji zafin ko kuma wahalar fitarwa.
Sai shaiɗan ya zo ya idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha.
Sai su eh, ƙwarai, ai dukiya lokacin da ta yi yawa ta fi shiga zuci.
Ya salam wallah.
Ƙarin yawanta ƙarin shiga zuciyar mutum.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ko Najeriya ma yanzu sai da ta ƙarewa sai ta ƙara shiga zukatan.
Sai ta ƙara zukatan mutum. To haka al'amarin yake.
Gaskiya ne.
To shi yasa sai kake ganin kamar ba wani abu ba ne, amma kuma idan dukiyar ta yi yawa ne dama abun yake zama, sai idan mutum yana rayuwa da Ƙur'ani ɗin.
Tana ƙarewa ana ƙara santa, tana ƙarewa ana ƙara santa, sai ga
Yawwa, sai mutum yana rayuwa da Ƙur'anin sannan zai iya maganin wannan.
ƙwarai da gaske zai maganin wannan. Ƙwarai da gaske.
To kaga da irin waɗannan da su kamar dabbobi da waye da sauran, sai aka ce sai sun kai shekara. Duk wannan waye ya faɗa? Shari'a ce ta faɗa. Amma misali kayan gona wanda ake shukawa kamar abin da sai aka ce ranar da aka girbe, ranar za a ba wato haƙƙo yawma hasadi, eh, yawwa.
Wa atu haqqahu yawma hasadihi ko hisadihi.
To kaga ranar da aka girbe ɗin sai aka ce kuma ga iya abin da za ka bayar in dai kayan gona ne. Ya danganta ruwan sama ne ya shayar ko kuma irin ban ruwa aka yi.
Wato fa shari'ar musulunci ta gama lissafa komai.
Kowanne sai aka yi wannan bayani. An lissafa wannan.
Ya salam wallah.
To shi ne ɗaya daga cikin mizar da babu shi a waɗansu abin nan addinan wanda za ka samu irin wannan.
Babu shi a wasu addinan. Gaskiya ne.
To don haka duk waɗannan abubuwan komai sai da aka faɗe shi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya aka faɗi Yadda zakkarsa za su.
Wannan na nuna wato yadda addinin Musulunci ke da tausayawa da jin ƙai ga bayin Allah.
Na'am, na'am.
Wato yadda ba za a tuntata ta kowa ba, shi wancan ba zai zama marwaci ba, ya zama mai mummunan hali, shi wannan kuma ba zai zama cikin talauci ne ya yanke zuciya ba, yadda ba zai ya gama ba shi da wani amfani.
Yauwa. Ya zama abun nan, yauwa, akwai balancing.
Eh, akwai balansin.
Akwai.
Zai zama wancan ya sako wannan ya ɗaga.
Haka. To abin da dama aka lura da shi kenan.
Subhanallah.
Sannan kuma sai ya zama ɗaya daga cikin wato abubuwan da za su ƙara bayyana maka abin da musulunci ya zo da shi.
Mm. Mm. Mm.
Ba wai abin da kake ƙunshe da shi a zuciyarsa aka ƙyale ka da shi ba. A'a, sai aka ce ita ma in daula ce ta musulunci tana da magana akan wannan dukiyar taka.
Mm. To.
Eh? Ai ka ga lokacin a zamanin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama zakkar dabino, tunda a lokacin akwai gonaki, za a je sai a ƙiyasta a ga gonarka dabino nawa, wusuƙi nawa za ta fitar.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Akwai dabino. Ya salam.
To kaga an riga an san iya abin da za a karɓa zakka bayan lokacin da za ka sauke dabinon naka.
Wato kamar misali idan na fahimta hukuma ce za ta zo ta karɓi zakka kenan ma?
Hukuma ce za ta zo ta karɓa.
Ashe kenan ya halatta hukuma ta sa a zuwa karɓi zakka.
Eh, amma idan ya zama ta musulunci fa.
Hukumar ba irin wannan ta
Eh, to ai Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya tura wa Mu'az ibn Jabal, ya tura shi Yaman.
gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? Sai yake cewa innaka ta'ti qauman min ahli kitab falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah.
Ƙwarai da ƙwarai. Na'am.
Fa inhum ata'uka lidhalik fa amurhum bi an fa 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 amurhum bi an fa fa abin nan yake ce fa alimhum bi anna Allah farada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla.
Na'am.
Fa inhum ata'uka lidhalik fa alimhum anna Allah farada alaihim yawwa sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim.
Farda alaihim zakka. Wato ila fuqara'ihim.
Sai kuma ƙarshe sai yake ce ma, yake cewa iyyaka wa kara'ima amwalihim.
Eh. Ya salam.
Yake cewa ahir ka taɓa dukiyoyin da yake wato suke ji da su.
Duk da haka. Uwar garke kenan.
Uwar garki in ya zama dabbobi ne.
Mm.
Yawwa, kada ya zama ka ɗauki can ƙololuwa, kada kuma ka ɗauki wanda yake irin guzuma ɗin nan.
Ta ƙasa. Eh.
A'a, ya zama dai wato tsaka-tsakiya, tsaka-tsakiya.
Ta tsaka-tsakiya. Mm. Gaskiya ne.
To kaga wannan waye ya faɗa?
Wannan musulunci.
Musulunci ne ya faɗa. Musulunci ne ya faɗa.
Mm.
Kaga kenan ya tura shi don yi wannan aikin. Ana tura waɗansu sabon zaka je Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya tura su don su karɓo zakkar ƙabila wance.
Gaskiya ne.
Saboda a zo da ita ya zama an kai ta wannan hukuma ta shiga.
Wato hukuma ta shiga ta abin nan. Mm.
Hukuma shi yasa ma ake yin hukumar zakka ai.
Ashe ƙwarai muna da hukumar zakka da hubusi.
Ko mu nan yanzu muna da hukumar zakka da hubusi.
Ƙwarai ƙarƙashin kwamishina ba?
Ai yawwa, to kaga ai wannan duk ai shine asalin wannan.
Ƙwarai da gaske. Mm. To wannan za su je su karɓo su zo su raba wa.
Su raba waɗanda suke buƙata, mabukata.
Mm. Wato idan mutum bai bayar ba gwamnati za ta iya tursasa shi.
Za ta iya yawwa, to kaga yana ɗaya daga ciki, yana daga cikin haƙƙin wato gwamnati idan ya zama ta musulunci ce ta iya ladabtar da mutum idan ya zama ya hana zakka. Ya danganta da irin yadda ta ga cewa ta'azir ɗin da za ta yi masa.
Mm. Kaga to ai da ba a samu waɗannan matsalolin da muke ciki ba a yanzu misali na ta'addanci da yawaita ba.
Eh, a waitar waɗanda yake
Ba ma maganar ma a ce mutane a ba su fatawa su je su yi zina ma kenan ko wani abu makamancin haka irin wannan mummunan abubuwan.
eh, babu wannan maganar. Babu. Idan da a ce misali musulunci ne ai babu ma wannan maganar.
Ba wannan magana.
Ba za ma ka kawo ta ba kwata-kwata.
Assalamu.
Tunda ka ga zamanin waɗansu daga cikin wato halifofi akwai lokacin da wato mutum sai ya zagaye waye ma zai karɓi zakkarsa babu.
Mm. Babu. Kowa ya wadata.
Kowa ya wadata.
Ko ba masu zalama.
Ina jin zamanin Umar bin Abdulaziz ne. Babu zalama kuma.
Ka san wani abu ne babu zalama.
Babu zalama. Eh.
Wani ɗabi'a na hatta yaran mu za ka ga wato wani lokacin ka zo za ka yi musu tauzi'i na irin su abubuwa za ka ga yadda mutum zai ɗaya ya ishe shi amma sai ya ɗauko biyu, uku, huɗu.
To ai talaucin ne. Talaucin ne ya jawo haka. Inda da wadatar ina zai je ya sa guda biyun.
Ya salam wallahi.
Kuma har yanzu misali a waɗansu ƙasashen za ka samu akwai wannan ɗin.
Na'am, suna da wani tsarin.
Akwai wannan mutum misali ya zama yana da ginan nafs, wadatuwa a zuciyarsa. Kamar yadda ake ba da labarin akwai wata ƙasa wadda yake akwai bas irin mota ɗin nan haka wadda yake ƙofa kaza da ƙofa kaza, in ta wannan ƙofar ka shiga ma'ana kana da tiket ɗinka, in kuma ta wannan ka shiga an san cewa so kake a taimaka maka kawai.
Ta yi. Mm.
To shi mutumin da ya ga wannan bai taɓa ganin wani ya shiga ta waccan ƙofar ba.
Ta wannan ta taimakon.
Eh, ta wannan ta taimako ɗin.
Wai ai ko da yanzu ne mu dai a nan ai ta ita za ta shiga.
Eh, shi ne akwai wadatar zuci.
Akwai wadatar zuci.
Mutum ya zama ya tsaya da ƙafafunsa, ya riƙa jin yana da itizaz, yana jin wato yana da karama, yana da girma.
Ba zai je zubar da kansa a ƙasa ba.
Ba zai je misali ya zama ya abun nan ba. Ai kana ji misali wani abin za ka ga ba talaucin ba ne, wadatar zucin ne. In ka duba za ka ga cewa me isa aka samu wata shekara alhazai sun yi dambe a Makka wajen karɓar wai sabil.
Mm. Wajen Alhazan Najeriya?
Ni?
To dama ai na san sai dai dambe.
Dambe fa. Eh, to wanda aka ce ma Alhaji ya biya waɗannan miliyoyin kuɗin.
Ba maki da kuɗinsa ya biya ya tafi.
Eh, ya biya miliyoyin ya je can.
To me shi yana da damar da zai iya
Saboda Allah za a ce misali yunwa ce ko wani abun nan talauci?
To ta bakin Bahaushe ce wai Allah wadada naka ya lalace.
To.
Ya za ka tafi daga ƙasa irin ta Najeriya ka je ka biya miliyoyin kuɗi a ce kuma ka ƙare a faɗa da akan sabil.
Uhu. To tunda yanzu zamanin social media ne sai aka hasko su gashi nan ana ta dambacewa.
Ana ta dambatawa.
Akwai
Ba maki a ga wani manyan masu kuɗi ne ma na ƙasa. Saboda babu ginin nafsu ɗin kamar da kake faɗa.
ba abu ginan nafs. To shine gaskiya abin da yake jawo mana waɗannan abubuwan muke ganin kamar talaucin ne yayi katutu.
Wato ba talaucin ba ne.
Amma wani lokacin wato talaucin kamar abin nan ɗinsa muke, kamar ƙara zuzuta shi muke, zuzuta shi muke yi.
Na zuci ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma a asali idan da za a duba za ka ga cewa talaucin bai kai wannan matsayin da ake zuzuta shi ɗin ba.
Bai kai yanda gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wanda yake cewa shi talaka ne, wataƙila za ka samu cewa yana da wayar hannu.
Ta maƙudan kuɗaɗe kuwa.
Eh, kuma ya ce talaka ne shi, kuma yana kuka, yana kuka.
Amma kuma shi ya ce talaka ne. To ga kuɗinka ka je ka kashe, ka je ka sai da ta ka je ka jari.
Wataƙila ka samu cewa kayansa ba guda ɗaya ba ne.
Gaskiya ne.
To ai shi ne talaka, wanda yake kayan nasa ma rididdigaggu ne wataƙila guda ɗaya. Amma shi wataƙila akwai su ga su nan.
Ga waya zai recharging, zai sa data ko yaushe kuma yana cewa shi talaka ne.
Mm, eh, yana cewa talaka ne.
Ga kuma kaya ba guda ɗaya ba ba guda biyu ba kuma yana cewa talaka ne.
Ya ce talaka ne. Ga yana da takalma, yana da huluna, yana da wane ne, waɗansu abubuwan waɗanda yake ba na dole ba, duk yana da su.
Eh, gaskiya ne.
Mm. Eh, to kaga a irin wannan za ga cewa wato zakka Allah Maɗaukin Sarki sai ya sanya cewa idan mutum bai fitar ba za a iya masa, za a ɗaukar mataki a kansa idan ya zama a daula ce ta musulunci wadda take hukunci da shari'a.
Mm. Na'am. To muna godiya akramakallah.
Yawwa.
Na ga za mu je hutun rabin lokaci insha Allah, idan muka dawo sai mu ɗora da inda muka tsaya. Da fatan za a kasance da mu cikin rayuwa da Alƙur'ani. Da Dr. Aminu Ismail Abdulkadir. Akramakallah, barkanmu da dawowa.
Masha Allah.
Muna cikin bayani dangane da abin da ya shafi bambanci tsakanin addinai, addinin musulunci da sauran addinan da babu bayanin zakka a ciki wataƙil, ko kuma a yanda musulunci ya kawo zakka babu wani addini da ya kawo irin waɗannan abubuwa masu banƙaye da tausayawa al'umma.
Eh, na'am. Mm, gaskiya ne. Mm, mm.
Na'am, akramakallah, na'am.
Yawwa, ɗaya daga cikin abubuwan da ba mu faɗa ba na bambance-bambancen yadda musulunci ya ba wa wannan abun muhimmanci, cewa da a ce wani ƙauye ko wata gunduma gaba ɗaya za su haɗa kansu su ce ba za su ba da zakka ba.
Mm. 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 Na'am.
Su ƙi a ƙeƙasa ƙasa a yi a yi da su su ba da zakka su ce ba za su bayar ba, to za a iya yaƙar su.
Za a iya yaƙar su.
Za a iya yaƙar su.
Saboda sun hana zakka.
Eh, ma'ana ka ga jumhuri kenan. Da mun yi maganar inda a ce misali mutum ɗaya ne ya hana, to gwamnati ta zo ta tirsasa shi, yawwa, ko kuma wani abu mai kama da haka.
Gwamnati za ta iya zuwa ta karɓo ta tirsasa shi. Amma
To amma yanzu misali sai ya zama sai suka haɗu sun gunduma guda ko ƙauye guda ko gari guda a ce ba zai ba da zakka ba gaba ɗaya sun ce ba za su bayar ba.
in suka haɗu,
To za a iya yaƙar su akan sun ƙi ba da zakka.
saboda haka sai an yaƙe su. A tura musu artillery su je su fito da zakka.
Eh, ƙwarai kuwa, kamar yadda ya faru lokacin Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda.
Ya salamu. Na'am.
Ka ga ai wato lokacin bayan wafatin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai duk gaba ɗaya waɗannan wato garuruwan da suke kewaye da Madina da wanda suke ma nesa suka ce to ai dama Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muke bawa.
Mm. Mm. Saboda haka yanzu
Don haka tunda yanzu baya nan kai dai baka isa mu baka ba.
ya salamu.
Aka ƙeƙasa ƙasa aka yi aka yi da su su bayar suka ce ba za su bayar ba.
Na'am.
To shine sai wannan tattaunawar ta faru tsakanin sahabbai. Manzon Allah Sayyidina Abubakar ya ce zai yaƙe su. Sayyidina Umar yake cewa kaifa tuqatilu abin nan tuqatiluhum wa hum yaquluna la ilaha illallah.
Mm. La ilaha illallah.
Ya za ka yaƙe su bayan kuma suna cewa la ilaha illallah? Sai yake cewa wallahi la uqatilanna man farraqa baina as-salati waz zakat.
Mm. As-salatu wa zakka.
Fa inna zakata abin nan qarinatu salah.
A ce kenan kaga zakka ba abu ne da za a yi wasa rere da sha'aninta ba.
Ba za ta yi wasarere da ita ba tunda har za a iya yaƙan wanda ya hana ta.
Da abu ne wato da zai yana karɓafar wato tattalin arziki.
Lallai kam. Tattalar abin nan arziki da kuma waɗansu abubuwan waɗanda yake ma ƙari akan wannan.
Gaskiya ne.
Saboda misali yana gyara mai ruhin mutum, yana gyara halayyar mutum, yana gyara rayuwa ta zamantakewa ta mutum sannan kuma rayuwa har ta siyasa ma ta mutum, ta mutane.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ma'ana yadda ya kamata a ce ya tafi da ita.
To akramakallah, dangane da ban san ko da akwai wani abu da za a ƙara dangane da wannan ba.
Wannan kusan su ne kusan gaskiya bambance-bambance waɗanda yake ya kamata a ce mun sani ko mun haska su.
Eh, na'am. To yanzu shin a wajen raba zakkan nan,
Mm.
Da na so in ɗauko ko a ba mu menene hikimar ita raba zakka da yadda za a To amma dai kafin nan wataƙil akwai jinsi kamar da kake faɗa, za akwai keɓantattun waɗanda za a ba wa zakka ɗin.
Na'am, na'am. Eh.
To wataƙil daga nan ma iya jin hikimar da ta kai ta raba musu wannan zakka ɗin.
Aha.
To amma su waɗannan su waye su?
Eh, akwai waɗanda yake masu buƙata ta asali.
Ba ta musamman ba ko?
Akwai kuma waɗanda yake masu buƙata ba ta musamman ba, masu buƙata ta asali, to za a iya cewa ta musamman ɗin su ma. Kuma sannan masu buƙata ta musamman ai ba dole ba ne ya zama an ba su zakka.
Ƙwarai. Yawwa, ba lalle ba ne.
Yauwa, amma akwai waɗanda yake mabuƙata ne, buƙata wato wadda take ta asali.
Ta asali.
Haka suke kiranta alhajatul asliya. Akwai kuma waɗanda yake masu buƙata wadda yake bijirowa ta yi, su ma ana ba su zakka.
Ta yi. Wace ce buƙata ta asali?
Ayar Suratul Tauba ta bambanta su.
Ita ce buƙata ta asali? Oh, to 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 da lil fuqara'i wal masakin
A'a, ta bambanta su. Ta ce innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil.
lafati qulub haka takwas.
Kaga guda takwas kenan.
Mm.
To za mu ga a cikinsu akwai waɗanda yake suna buƙatar dukiyar buƙata ta asali.
Mm.
Su ne kamar lil fuqara wal masakin.
Ok, su ne masu buƙata ta asali.
Su ne masu buƙata ta asali.
Fuqara wal masakin.
Eh, wanda zai zama misali talaka ba yadda yake yana buƙata.
Faƙiri, miskini.
Eh, eh, da miskini.
Kusan da to ana ta maganganun wanne ya fi ne? Faƙiri ne ya fi ko miskini ne ya fi?
To, waɗansu suna cewa faƙiri, waɗansu ke cewa shi abin nan ya fi miskini.
Ɗagawa ko ƙasa.
Eh, a ya fi shi abin nan yin ƙasa. Ya fi shi yin ƙasa. Wasu na cewa shi ne ya fi yin ƙasa.
Mm.
Saboda miskini zai iya mallakar abin nan cin yau misali, amma ba shi da na gobe. Kamar yadda ya zo a cikin Suratul Kahf.
Ba abincin shekara ba
Ba abincin shekara, dama ina ake magana abincin shekara?
ko na wata, a cin yau kawai.
A abincin shekara kai mawadaci ne. Ƙwarai kuwa.
Abincin yau kawai.
Eh, in aka ce miskini zai iya mallakar abu wanda yake zai iya kawo masa dukiya, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Kahf.
Mm.
Amma safinatu fa kanat limasakina ya'maluna fil bahr.
Ya'maluna fil bahr, kaga suna aiki, za su tara kuɗi kam.
Eh, suna da safina, amma aka ce musu me?
Ƙwarai kuwa, wanda yake da jirgin ruwa,
Masakin aka ce ma.
da yake da jirgin ruwa,
Wannan kuma faƙar, shi kuma talaucin afqar abin nan ka anna min fiqari zahar, ma'ana kamar abu a ce misali ya karya masa spinal cord ɗinsa.
spinal cord, ba abin da zai babu.
Me zai iya yi? Ba abin da zai iya yi. Ma'ana kamar abin nan wancan askana wal faƙar, wannan kuma kasara fiqara zaharihi.
Wato dai na'am, wato dai yana dai ƙasa dai, ba shi da subhanallahi.
Eh, duk dai yana ƙasa kowanne.
Mm.
To waɗannan su ne masu buƙata ta asali.
Na'am.
Sai kuma waɗanda yake suna buƙata wanda ya kamata a yauwa, kamar al'amilina alaiha, wanda za su je karɓar zakka.
Amma ba ta asali ba.
Suna ganin dukiya ana ta tattarawa.
A wannan ba
Kuma a ce ba za a ɗan san musu koyaya ba, shine corruption yake shiga.
ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Dole bayan da za ka ɗauko dukiya ka ba mutum kai tasarrufi, shi kuma ya kwana yunwa.
Shine aka ce su ma ya zama suna cikin waɗanda ya ga a ce a ba wannan, a ba wani, a ba wani, a ba wani, amma kuma shi ban da shi.
Dole.
Kaga sai ya je ya zama irin wancan ɗin, wane ɗin.
Gida dawa ta ƙoshi, gida ba ta ƙoshi ba, za ku yi ɓarna.
Yauwa, gida bata ƙoshi ba. To shi yasa ake so ya zama an ba al'amilina alaiha don ya zama su ya zama sun gyaru.
Mm.
Su ma ya zama ba su dukiyarsu ba ta tatsalla tana wato biyawa, ransu yana biyawa da wannan dukiyar ba.
Na'am.
Yauwa.
Wato tunda ina wadace zan iya bayarwa.
Yauwa. Tunda yana wadace.
Zan je in aikin da ake buƙata.
Eh.
Amma ni ban wadatu ba, ba a samun salari mai kyau ba, ba a yi kaza ba, ya za in je in yi wannan?
Yauwa, to kaga ba dole ka yi aikin yadda ko kuma za ka iya kai ƙwange.
Ba zai ƙwarai kuwa.
Duk wannan shine na ce ma corruption ɗin a nan yake shiga yawanci.
Haza lakum haza uhudali.
Udiyali haka ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne.
To ka haka shi ma abin da ake cewa wa fir riqab, wajen 'yanta bayi, saboda musulunci ya ƙarfafa cewa wannan bauta ɗin, wannan ubudiyya ɗin, tunda ƙasƙanci ne, eh, ba buƙatar ta ake ba.
Gaskiya. Na'am. Ba a buƙatar ta. Eh.
Don haka wajen 'yanta bawa.
Saboda ka a iya ɗaukar dukiya a bayar don a ‘yanta bawa.
Eh. Wal gharimin, sai kuma waɗanda yake su kuma bashi ya yi musu katutu.
Mm. Kai. To, kaga ba iya cewa yanzu dai waɗancan da kamar babu su, amma waɗannan sun mamaye gari yanzu masu bashin.
Waɗannan duk da akwai su. Ƙwarai kuwa. Masu bashi yanzu wannan abun bashin ne ya sauka.
Za ka ga gidan gyaran hali yanzu da yawa wasu mutanen suna ciki ne saboda bashi, dalilin bashi.
To kaga kenan za ka iya ɗaukan zakkarka ka je prison wanda yake misali 10,000, 20,000, dubu waye da sauransu, a fitar da su.
Ka je ka biya. Duk a fitar da su. Ya subhanallah. Wallahi kuma suna nan da yawa.
Wani fa 10,000 ne fa, wani 20,000, wani 30, wani 40, wani 100.
10,000.
Duk wannan ai kaga ba dukiya ba ce yanzu. Mutum wadda ce an fitar da wannan. To yana da kyau abubuwan da waɗansu suke yi ba ƙaramar hikima ba ce ya zama sun ɗauki zakkar tasu su je su 'yanta waɗannan algarimun ɗin.
Ƙwarai da gaske.
Don ya zama sun ci gaba da zama a
Wato kaga ko da baka yanta wuyaye ba ta can wanda asali amma za ka iya yanta wuyan mutum da dalilin bashin da yake cikin ya rasa yadda zai yi.
Waɗanda kuma suke su kuma yauwa saboda bashin da yake ƙwarai kuwa.
Kuma wannan ba ƙaramin ceto ba ne ƙwarai da gaske, musamman yanzu ake cikin hali na azumi ko dab da azumi misali yanzu sai mutum ya je ya fito da mutum ya sha iskar 'yanci.
Ba ƙaramin ceto ba ne ƙwarai. Lallai kam sosai. Ba ƙaramin lada zai samu ba.
Ai ba ƙaramin ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Ba ƙaramin lada ya ajiye wa kansa ba.
Malam, muna magana dangane da hikima ta wannan, kuma gashi ka ɗauko mana wannan.
Eh, yauwa, ai kai ka kawo min wannan.
Kuma wataƙila ka taho, shine ce ka taho gari ya sunansa gari mina alai, sai kuma na gaban.
Suna Eh, wa fi sabilillah wa ibn sabil ko?
To fi sabilillahi shi kuma?
Aka ce fi sabilillah shine a jihadi asali kenan.
Ok, jihadi.
Asali kenan. Yauwa, akwai saɓani a wajen malamai cewa shin za a iya sanya shi a irin wurare waɗanda yake kamar yauwa irin wannan, wani malamai gaskiya sun tattauna, wanda kuma wannan shirin gaskiya ba majalin sa ba ne tattauna wannan.
Ginin masallaci ko ginin makaranta ko ba nasa ba ne. Ba na amma dai fi sabilillahi ɗin dai asalinsa shine jihadi.
Amma asali akan maganar jihadi kenan. In za a fita jihadi, dukiyar zakka za a iya amfani da ita wajen wato ciyar da mayaka da waye da sauransu.
To na ji sai na ƙarshe wa bin sabili.
Sai na bin sabil shi kuma matafi.
To
Matafi wanda misali hanya ya yanke masa ko kuma in ce guzuri ya yanke masa. Ba sai ya tashi masallaci ya je yana ta abin nan ba, sai ya je gidan zakka. Ya ce gashi ga yanayin da yake ciki, an tabbatar da cewa haka ne, shi kenan nawa ne zai ishe ka ka koma garinka, sai a bashi daga cikin zakka.
a iya bashi ko kuma dai a je a biya masa ya tafi.
A to ya danganta da yadda al'amarin ya kasance.
Kasan mutanenmu yanzu sai a hankali, sai mutum yanzu ya fashe maka da kuka yana so a kai shi gari kaza, ashe ko ba wani zagayawa zai daga nan masallaci ya tafi wannan masallaci.
Yauwa. Amma kuma ba wata kuka. Lallai kam. To amma maganar hikimar da ka yi ita kuma.
Eh.
Farko hikimar Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗe ta. Kai la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum.
Bainal aghniya minkum.
Kada ya zama wato dukiya kana tana zaga jujjuyawa tsakanin mawadata, a ta riƙa sauka hannun waɗansu suma waɗanda yake ba sa cikin ajin nasu.
Juyawa ko take tsakanin masu
Wannan shine a cikin ganima asali.
akan makala. Me hikima daga dukiyar ta sauko daga masu kuɗi ta dawo talakawa?
Akwai abubuwa da yawa. Na farko, idan ya zama talaka shi ma yana riƙewa, to zai zama wa abin nan an yaye masa wani abu da yake damunsa a zuciya. Damuwa da shiga wajen halin ƙaƙanikayi da waye da sauransu.
Wato wanda sai ka tuna min wani status da na karanta jiya, wanda ya sa hoton kuɗi da hannu yana irga, ya ce wai kuɗi ko ba naka ba ne kana irga zai cire ma damuwa.
Mm. Mm. Sai ya cire ma wannan damuwar da take zuciyarsa. To haka, to kaga wani ma cewa yake wai ko ajiya ne, kuɗi ko na ajiya ne.
Na ta dariya na ce to ko wato zai maganin damuwa.
Ko na ajiya ne shi yana so, haka yake cewa.
Subhanallah. No, to
To don haka irin waɗannan zai sa misali ya cire musu wannan damuwar.
zai cire damuwa daga talakawa.
Eh, daga talakawa. Sannan abu na gaba zai kusanto da jama'a abin nan a junansu.
Ya salam.
Ya zama talaka yana kusa da mawadaci, mawadaci yana kusa da talaka.
Na'am. Mai kuɗi mawadaci. To za ta daina, za a ragu.
Ƙullatar da ake wa juna za ta ragu. Za ka samu cewa koyaushe za ka ga talaka yana ganin mai kuɗi ya cuce shi.
Gaskiya ne.
Ka rasa kuma wacce ce cutar.
Eh. Shi ne, ku ci a nan ma ci a can. Irin wannan.
Su ko kuma misali duk abin da suka yi ko kuma duk abin da zai same su baya jin wani damuwa.
Eh, ku ci a nan ma ci a can. Eh. Wani abu. Ƙwarai kuwa. Sai ku rabu da shi.
Sai ya ce Allah ya ƙara, ya masa dariya irin na gangan kuɗin nan, ya masa abubuwa da irin wannan.
Haka. Wallahi kuwa sosai. Akwai wannan.
Me yake jawo wannan? Saboda babu kusanta juna.
Ko ka ajiye motarka ka ga wani yaro ya zo ya ɗauko abu ya karce da gangan saboda wataƙila wannan abun ne da kake faɗa.
Yau ya karta maka a jikin wannan abubuwan. Yana ganin bai ma san ka ba. Wani fa kawai wucewa kake yi inda yake wai, amma kuma haushinka yake ji.
Amma yana jin
Ba wata mu'amala da taɓa haɗa ku ta nesa ko ta kusa, amma kuma haushinka yake ji.
amma da wato ka ga da wannan abun ana bashi yana
Da a ce misali ba shi da wata damuwa da yake ganin cewa waɗannan su ne suke danne min abin nan ɗin. Tare da cewa kuma ba haka ba ne.
ba haka ba ne.
Inda za ka ga yadda suka yi faɗi tashi waɗanda suka samu dukiyar, suka samu wannan dukiyar, to kai baka san abin da ba komai ba.
Shi ma suka samu. Da za ka ga kai baka yi irin wannan ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske tabbas.
Irin yadda suka hana idonsu bacci, yadda suka gaji da jikinsu, yadda rana ake sanyi ake zafi ake da waye da sauransu, haka suke tafiye a daji za su gamu da waɗansu abubuwa na haɗurra.
Sosai, sosai, sosai. Na haɗari.
Amma duk da haka saboda dai ya zama sun bunƙasa dukiyar tasu, kai a haka ka gan shi ne.
Aka je
Amma da zai baka wannan labarin, eh to amma kuma sai kuma ka ji wai ka ƙullace shi saboda yana da dukiya.
amma kuma kana jin haushinsa haka kawai. Shi sa Bahaushe yake cewa in ka ji wane ba banza ba.
Ba banza ba, ba banza ba to
Ƙwarai da gaske. Ba ka san irin faɗi tashin da ya je ya yi in karatu ne, in ilimi ne, in wani koma dai mene ne, akwai wani abu da ya biyo na wahala.
ya je wannan al'amuran ba. Ƙwarai kuwa, ƙwarai. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake zakka tana ɗaya daga cikin abin da take ƙara kusanto da ɗabaƙat na mutane.
Kusanto da juna. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Matakai na mutane, matakai na mutane za a samu cewa shi mai kuɗi yana ƙimanta wato na ƙasa da shi, shi ma kuma talaka yana ƙimanta shi wanda ake ganin mai kuɗi.
Gaskiya ne.
Sai ya zama an zauna Akwai ta'aluf, san juna, akwai kuma wannan uhuwa ɗin tsakanin abin nan mummunai.
Gaskiya ne, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Eh.
Masha Allah.
Don haka zai zama babu wannan hassada ɗin da ake magana, babu wannan ƙullata ɗin.
Eh, babu.
To kaga wannan idan dai ya zama babu zakka ko kuma ya zama abin nan babu wannan abin nan ɗin, kaga ba za a samu wannan.
Za a zauna lafiya.
Za a zauna lafiya.
Ƙwarai da gaske. To malam, daga cikin hikimomin ban san ko za a ƙara mana wasu ko kuma dai na waɗannan su ne.
Eh, kusan waɗannan kusan su ne manya. Eh, kusan a cikin dai hikimomi na abin nan ɗin gaskiya su ne waɗannan manya-manya, ya zama an shigar da wato abin nan.
Waɗannan su ne waɗanda
Ka san abin nan kamar yadda Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam yake bayani ne.
sallallahu
Wato wannan hikimar girman nata ba ƙarami ba ne. Man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi duniya nafasa Allahu alaihi minhu kurbatan min kurabil yawmil qiyamati.
min kurabi duniya an kurabi min kurabi yawmil akhir. Na'am.
Duk wanda ya zama zai zama ya wato share hawayen wani wanda yake cikin wani tashin hankali a duniyan nan, to Allah Maɗaukakin Sarki zai share masa hawaye ranar alkiyama.
Na'am.
Wanda wannan kaga shine aljaza'u min jinsil amal.
To yanzu malam, dangane da misali, mu ɗan koma baya dangane da garimi na ɗin nan fi sabila, ko da yake na ga ana ta danna min hannu, wataƙila sai in bari sai dai abin da, amma da wata gaba na ɗauko nake tunanin garimi na za ta shiga garimi ne ko za ta shiga fi sabilillah.
Lokacin yana ta abin nan ko eh.
Misali mutum ga zakkarsa amma akwai marasa lafiya a asibiti da suke buƙatar magani ko masu buƙatar biyan kuɗin makarantu na registration, zaka ta ji a gidajen rediyo ana ta nema. Shin za su shiga cikin fi sabilillah nan ne ko za su shiga cikin garimina?
Wal garimina alaiha.
Eh.
To idan ya zama misali asibiti ne, kamar a ce misali abin nan mara lafiya yana buƙata kuma ba yadda za ka iya da shi, ai kaga zai shiga cikin abin nan fi sabilillah ɗin ne.
Rashin lafiya, Fi sabilillah ne.
Saboda ai wujuhul khair ne.
Eh, wujuhul khair. Ƙwarai.
Eh, zai zama cikin fi sabilil khair.
Na'am. Sai mutum a je a yi masa baya masa aiki ko na makamar ko magani.
Yauwa, kamar yadda waɗansu malaman suke cewa ba jihadi ne kaɗai fi sabilillahi ɗin ba.
Eh.
A'a, a cikin abubuwan duk da ya zama harkoki ne da zai zama alheri da zai kusa zuwa ga mutane, yauwa, a bashi.
Ina alkhairi. Za a iya ɗaukan wannan zakar a je a bashi. Na'am.
Shi ko wannan ɗalibin ai zai iya kasancewa cikin imma fakiri ko miskini ma.
Ƙwarai da gaske. Ok, zai iya zama wancan.
Ko?
Ko dai ya zama fakiri ko miskini ya kasa biyan kuɗin makaranta a biya masa, a ce to ga kuɗin zakka je ka biya kuɗin makaranta.
Yauwa, zai iya shiga cikin fakiri ko miskini. Yauwa, ya kasa a je a biya masa zakka.
Kuɗin, na'am.
Mm, sosai.
Na'am, masha Allah. To alhamdulillah muna godiya akan wakala Allah saka da alkhairi.
Ƙwarai kuwa. Masha Allah. Madalla.
Dr. Aminu Ismail kenan muke godiya da wannan da lokaci da ake ta ba mu muna ta kwankwada daga cikin abin da Allah ya hore na ilimi. Alhamdulillah, Allah saka da alkhairi. Yan uwa, da saboda ƙuracewar lokaci insha Allah nan za mu dasa aya a wannan shiri namu na yau, sai na gaba insha Allah ta'ala, da fatan za a kasance da gidan Afirka TV3 akwai yaushe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam.